الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين, وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Wannan sura ko wannan aya da malam ya ja, sura ce ta farko, aya ce ta farko daga cikin suratul Hijr. Suratul Hijr ayoyinta adadin sunayen Allah ne, 99 ne, kuma 'yan Makka ce, a Makka aka saukar da ita. Kila aka ce sai dai aya guda ɗaya cewa wa laqad atainaka sab'an minal masani wal qur'anal azim. Wannan ayar ita ba a Makka aka saukar da ita ba. Kuma ita wannan suratul Hijr sunanta kenan suratul Hijr, ana ce mata suratul Hijr saboda ambatan Hijr din a ciki. Kazzabat ashabul Hijr al-mursal. Ashabul Hijr sun kareta manzannin Allah. To faɗin wannan sunan so ɗaya aka faɗi wannan sunan, kuma bai zo a cikin wata sura ba in ba wannan ba. To shi yasa ake kiran surar da sunansu suratul su Hijr din. Su Hijr, mutanen Hijr mutanen Annabi Salihu ne, wanda aka aiko musu Annabi Salihu. Kuma an ce mazaunin su na wajejen Sham ɗin nan. Allah ya ce alif lam ra. Wannan kalmomin sun zo da yawa a cikin Alkur'ani a mabuɗan surori. Fassarorinsu kamar kullum shine cewa ba wanda ya san abin da Allah yake nufi da wannan irin kalmomin sai shi. Ya ajiye su ne don hikima tasa wadda shi ya santa. Da haka malamai da yawa in aka ce alif lam re ko kaf he ayin sad ko makamantansu, sai a ce Allah ne masani da abin da yake nufi. Tilka ayatul kitabi, ai hazihi ayatu, tilka nan bi ma'ana hazihi ne. Waɗannan ayoyi ya kai annabin rahama waɗanda kake karantawa, ayatul kitabi ayoyi ne na littafi, wa qur'anin mubin, kuma ayoyi ne na alqur'ani wanda yake mai bayyananniyar shari'a. Ayatul kitabi, wasu suka ce to waɗannan ayoyin na littafi, wani littafin ake nufi? Amma zance mafi tabbata ga malaman tafsiri shine Qur'ani shine tilka ayatul kitabi, shi ake nufi da kitabu. To abin da yasa waɗancan suka ce haka, saboda an ce kuma wa qur'anin mubin, an yi adafi, kuma shi adafi kuma yana nuna mugayara. Ce a an adafi ne na sifa wata daban daga cikin alqur'ani, domin alkitabu yukutabu wal qur'anu yuqra'u, duk shine ne. Ayoyi ne na littafin Allah, alqur'ani wanda yake mai mabayyaniyar shirya. To qur'ani shiryarsa a bayyana take ga wanda dukkan ya nemi sanin yadda take. Ba za ka ce ka karanta alqur'ani a cikin abin da ake nufin ka da ka sani ka bautar Allah da shi, kuma duk duniya ba a gane shi ba. A to ba zai yiwu ba, domin bayyananne yake ga wanda din shi ya yi ilimin bayyana. Kai baka ilimin ba, to nemi wanda ya sani mana, kai ma ya zama a bayyana a gare ka. To ka ki, to kai ka ki kenan. Saboda Qur'ani ko ka yi ko baka yi ba dai mai bayyananniyar shirya ne.
ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين.
An karanta rubbama, an karanta da kuma yadda malam ya karanta rubama, ba da shadda ba, duk ɗaya ne. Ita rubba tana shiga cikin wato fi'ili mari ne, amma nan kuma ta shiga cikin fi'ili mustaqbali, amma nan kuma ta shiga cikin madi ya waddu. Me yasa? Amari take shiga kai, kuma nan mustaqbali ta shiga.
Rubbama sai aka ce yawaddu, ma'ana da yawa, domin littakasir ne, da yawa abin da aya take faɗa, da yawa waɗanda suke kafirai za su yi burin ko suna burin ina ma su zama musulmi. To Allah shi a maganarsa da madi da mustaqbali duk ɗaya ne. Abinda Allah yake gaya mana a nan bai zo ba, amma ana ba da labarin kamar an yi, saboda sai an yi, ba abin da zai hana a yin. Kai ne baka isa kai irin wannan kalmar ba, abin da bai zo ba kai magana akan kamar ya zo. A'a, in ka dace wata ran a samu kuskure, domin zai iya zama bai zo din ba, wani abu ya hana shi. Shi ko Allah ba abin da zai hana abin da ya shirya. To Allah yana cewa kafirai za su ringa burin a ranar lahira. Sai malamai suka yi saɓani, yaushe ne wannan burin na kafirai? Dan dai a nan aya ce ta kawai rubbama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimina. Da yawa kafirai za su ringa burin ina ma sun zama musulmi. Yaushe ne? Sai wasu suka ce a nan duniya ne mana. A nan duniya ne lokacin da farkon kafirai suke ganin musulunci kurmishe shi za a yi, mai dan abin hannunsa ma ya ƙare. To sai kuma ga musulunci na ta faɗaɗa, ana ta samun ganima. Sai wasu suke burin ina ma mun zama musulmi, mu zama cikin masu samun wannan ganima. Wannan kenan. Wasu suka ce a lokacin mutuwa ne, lokacin mutuwa ne Allah yake ba mu labari, wanda duk ba musulmi ba in ya zo mutuwa sai ya yi burin ina ma ya zama musulmi, don ya san musulmi irin mutuwar da zai ba irin tasa zai ba. Wasu suka ce a ba wannan ba ne, ai wannan abin a lahira za a yi shi. Kuma hadisai sun fi goyo bayan wannan. Lokacin da aka ce ina ashabul yamini na dama, insha Allah mu ce ga mu nan. Allah ya ce ku yi nan ku tafi da Mustafa annabinku, ku tafi tare da shi. Ina waɗanda suke kafirai ga su nan, ku yi can wuta. Sai su ina ma mu ma mu zama musulmi, saboda hanyar da musulmi suka bi suna ko ba su shiga ba suna kallo ni'imarta, nan kuma suna kallo azabarta. A nan za su yi buri su ina sun zama musulmi. To wannan kafaru aka ce rubbama yawaddu alladhina kafaru, kafirai ne za su yi burin wani abin da ba su samu ba, ina ma sun same shi. To wannan za a iya kwatanta shi ga musulmi? Eh, musulmi ma zai iya hawa kan wannan, sai dai ba irin na kafiran ba. Kuma aya ta goyi bayan cewa za a yi haka din. Allah yana cewa an fi mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakumul mautu fa yaqulu min ila ajarin qarib fa asaddaqa wa akun min salihin. Ina ma dai Allah ka ji musulmin da yake da miliyoyi ya ba su, ya ƙi yin sadaka, ya ƙi taimako, ana yana ji ana gani ga ma'abota halaye, amma ko oho ba ruwansa, sai gashi zai mutu, sai kuma a hararo can biliyan kaza ka aje fa, can biliyan, can biliyan kaza. To a rannan zai ce laula akhadha Allah da a dan banni dan lokaci fa asaddaqa in je in ta sadaka wa akun min salihin, in zama cikin waɗannan su Alhaji wani su Alhaji wani masu sadaka saboda Allah. Allah ce ina la yuwakhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha, wallahi ba za ka koma ba, ba a jirkin tawarai idan lokaci irin wannan yayi. To kaga ashe za a yi buri. Yayi fa sadakar, la'alla yayi amma bai yi da yawa ba. Wannan kenan. To wanda yayi da yawan ma sai ya burin ina ma ya fi haka. Kuma za iya yiwuwa ma a ranar lahira, amma wannan an ce to wannan saboda Allah yana ɗauke dukkan abin da zai zama damuwa ga musulmi a ranar lahira. In dai mumini ne ya je ga Allah ya shiga ni'ima, to zai ɗauke wannan damuwa. Amma in ba haka ba, ai kaga za ka ga cewa ka je kai kana wannan aljannar duk da ta gamsar da kai, amma ka ga wasu cikin can sama ka kana hangen su, kai ka san suna sama da naka, to ba ka yi burin ina ma kai ma can ka je ba. To wannan burin in an yi shi rai zai ɓaci ai, ko watakila za ka ga cewa baka ji daɗi ba. To ko watakila wanda ya can ɗin ma wani yaron ka ne mai maka wanke-wanke, ko wata mai maka wanke-wanke, ta tafi ta bakka. A'a, To sai Allah ya ɗauke wannan jin abin, shikenan ka gamsu da naka, amma dai an fi kan dai. Haka lallai bayi su yi tanadi dan wannan, kai da yawa ko za a fi kan ya zama ba da yawan ba. Na'am.
ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون.
Allah ya ce ya annabin Allah, zarhum, ƙyale su, ai utrukul kufara ya Muhammad, ƙyale kafirai ya kulu su ta cin abin da za su ci, su ci wannan na daɗi, su ci wannan na daɗi, wa ya tamatta'u, su ji daɗi da duniyarsu, wa yulhihimul amal, bure-bure, burce-burce ya shagaltar da su daga barin imani da kai, ka ƙyale su, fasaufa ya alamuna, da sannu za su san ƙarshen ko aƙibar ko sakamakon wannan aikin da suka yi. Wannan aya tana da ban tsoro ga kafirin da musulmin ma ita ma, domin a nan dai ana kamar mai tafsiri ya tafi akan cewa da kafirai ake, a kyala kafirai shagalin da suke ganin ba komai, kuma in sun je ma can ma ba komai, ƙyale su ta yi. Allah ya ce ina ganin su, su ta ci, su ta sha, su ta jin daɗi, amma za su zo su ga meye sakamakon abin da za su riska a nan. To kai shi ma mumini ya taka tsantsan da wannan ayar, wanda ya mai da duniya ita ce babbar hamminsa, ya shagala da ita, to kamar shi ma ana cewa a ƙyale shi, da sannan zai zo ya ga ba haka ya kamata yi ba. To a nan abin da aka aibata su da shi waɗannan kafirai, cewa ci da sha da jin daɗi a duniya, ƙyale su su yi shi, sa haɗu da mu. To shi mumini shi ma in ya samu wadata da zai ci abin da yake so, ya sha abin da yake so, ya ji daɗi da duniya da abin da aka bashi, to shi ma zai shiga cikin wannan narkon? A'a, abin da yake na ƙarshen ayar ya fi da mumini da ya zama ba haka ba, domin ce aka zarhum ya kulu wa ya tamatta'u, a ƙarshe aka ce me? Wa yulhihimul amal, burce-burce na ba Allah a gabansu sai wannan burin ya shagaltar da su. To kai ma in ya shagaltar da kai, kai in bai shagaltar da kai ba, ko ka ci ka sha ka ji daɗin, amma baka bar kallon Ubangijinka ba, baka bar tafarkin Allah ba, baka bar kallon gabanka na lahira ba, to ai baka shagala ba kenan. Su kuma nan an ce sai ya shagaltar, zai shagaltar da su. To Allah ya sa mu cikin waɗannan ɗin.
وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم.
Eh, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta faɗin cewa wannan duniya ƙararra ce, duk kuma wanda ya saba daga baya al'umma baya halakar da shi muka yi, sai kafirai suke cewa to mun yi shekaru da yawa muna wannan taɓargazar, mu ba mu ga halakar ba, ba halakar da mu ba, an ce an halakar da Adawa da Samudawa da to mu ba mu ga komai ba. Allah ya ce amma gaya musu ya annabin Allah, ma ahlakana min qaryatin, ma min qaryatin ahlakana, babu wata alƙarya da muka halakar da ita a baya din, illa walaha kitabun ma'lum, sai tana da littafi, ma'ana lokaci sananne ƙididdigagge na halakawar. Ma'ana don ba mu halakar da su ba, ba wai sun kubuce mana ba, ba mu yanke za mu halakar da su ɗin ba ne ba. Kuma me ya hana mu halakar da su? Kai ya annabin Allah, kamar yadda yake faɗa, ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim, kana cikin su sa'ad da suka kenan, shi yasa ba su ga yadda suka ga al'ummar baya suka gani ba. To kuma a ce to ai Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya karɓe shi, sai ce eh in ka tafi kuma ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun, Allah ba zai halakar da al'umma ba bayan akwai masu istighfari a cikin. To muna da aminci guda biyu, ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ga istighfari. Shi sa ba a halakar da mu ba, amma ga ya mun kirgo karanto ko a tarihi ko a Qur'ani da aka ambata irin abin da al'umma ta baya ta yi na saɓawa da kaucewa wadda mu ba ma yi.
Me shi wanda kasancewa an yi a baya mu yanzu ba ma yin sa? Zina ce ko luwaɗin ne, ko kashe-kashen ne, ko ha'incin ne, ko kafircin ne, ko barin Allah ne, duk ba wanda ba a yi. To sai kuma ka kirgo ma wanda ba a yi ba a baya. In ka gama wannan ƙirga abin da aka yi a baya, to kirgo mu kuma wanda yanzu ana yi kuma al'umma baya ma har kafiran ba su gan shi ba. Muna cikin sa muna yi, amma duka Allah ya ƙyale mu. To ba komai ba ne ba, Allah ya ce ba ma halakar da alƙarya illa walaha kitabun ma'lum, sai tana da lokaci sananne a wurin wa, a wurin shi Allah din. Shi ya san ga lokacinta, ga lokacin da za ta halaka. To kuma ma dukkan ta hangen ma wai za a halakar da girgize-girgize ko za a halakar irin ai ana halakar wai yanzu ma, sai dai ba irin tasin ba wanda aka yi wa annabi alkawari. Duk wanda yanzu ya zama cewa ya kutsa cikin zunubi har lokacinsa yayi, ai an halakar da shi mala, wallahi an halakar da shi. Su waɗancan da aka halakar da su da girgize-girgizen ba sun tafi akan ɓarna ba, ba kuma za a kama su ba. Kai ma an ka tafi akan haka kuma ka mutum ba da aka halakar da su ba mutuwa suka yi ba. To kai da kake tafiya ka ki tuban ka tsaya akan wannan haka mutum, kai ma fa ba mutuwa kai ba, kai ba haɗuwa da Allah za ka ba. To halakarwa kaka hangi wata, duk wanda ya mutu ya zama ba tare da Allah yake ba ya halaka. To
ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
Allah ya ƙara bayani da ƙarfafa maganar da aka yi a baya na cewa ba wata al'umma ko wata alƙarya da za mu halakar sai tana da lokacin da za a halakatar da ita a wajen su. Yace ma tasbiqu min ummatin, ai ma min ummatin, babu wata al'umma kowace iri ce tasbiqu ajalaha da za ta rigayi lokacin mutuwarta ko lokacin tafiyarta. Kowace al'umma ce ba za ta rigaya ba. To in ba ta rigaya ba ta jinkirta, Allah ce wa ma yasakhiruna, kuma ba za su jirkinta ba. To wannan ba wai zancen kuma wai halakarwa ba ne ba, a'a ya shafi halakawar da kuma waninta. Wato da wannan ne za mu gane cewa mumini, kamar yadda na faɗa a cikin nasiha ta farko, ya tsaya tsayin daka a zuciyarsa ya gane cewa ba abin da zai same shi sai abin da ubangijinsa ya kaddara masa, kuma idan ya kaddara masa ba wanda zai iya kawar da shi da kare shi. Ma tasbiqu min ummatin ajalaha. Idan yanzu ka bi can hanyar ko ka bi wani wuri ana harbe-harbe ko an tara hanya ko sun tara hanya sai suka kashe ka, sai ƴan uwanka ko su ga cewa wai da baka tafi ba, da baka zama cikin waɗanda aka harbe ba. A ƙarya ne wallahi. Ma tasbiqu min ummatin ajalaha, wallahi al'umma ba ta rigaya ajalinta. Sau idan lokacin yayi wallahi sai ka burin ko kuma a zo har gidan a kashe ka. Lokaci yayi. Wa ma yastakhiruna, ko babu jinkiri. Idan lokacin yayi babu jinkiri, ba za a jirkinta ba, ba a ƙarawa. To ina muke da cewa hadisai da suke nuna cewa idan mutum ya sadar da zumunta ana ƙara masa lokaci da makamantan irin waɗannan nasosin suna nan. In za ka haɗa su da wannan, yaya abin yake? Ana ƙara lokaci, amma lokacin a wajen wa? Shi Allah. Idan aka ce za ka sadar zumunta, in ɗan shekara 60 ne kai za a ƙara maka shekara 10. To shi a wajen Allah ɗin ya ga za ka sadar ɗin kuma har ya ƙara. Mala'iku da duk wanda yake kallon lauhul mahfuz, Allah da Allah yake rubuta abin da zai yiwu na bayi da abin da ba za a yi ba, su idan shekara 60 za ka yi suna nan a kallon shekara 60 za ka yi, ashe ban san an ƙara 10 ba. Shi kuma Allah ya ƙara tuni, shi sa ya ce wa inda Ummul kitabi. Saboda ka sai lokacin yayi, mala'ika na shirin tahowa ya tafi da kai, sai ya ga 10 ta ƙaru. Shi kenan ya shi tsayawa kuwa. To don haka wannan haka yake, amma lalle a wurin Allah ba abin da yake gaba ko ya baya. Wani magani, isasshen magani wanda ya wato ya kai ya kawo mai warkarwa a wannan lokacin da kai lokacin ka yayi aka baka shi, shi zai kashe ka. Shi wannan maganin mai warkarwa wala shi zai kashe ka. Ina airport Kwana 3 a airport, sai ga kawai wani ya faɗi yana ta wani abu haka. Aka zo kansa ana ta ana ta, ashe likita ne, babban likita, kuma ya tafi zai je yi maganin wani abun. Ba zai iya magana ba. ‘Yan uwansa wasu likitoci ko suna tare da shi ne ko an kira sun zo ne, sun zo, sai ya ɗauki biro sai ya rubuta kaza, sai ya rubuta, amma dai ya tafi. Yi a tasbiqu min ummatin ajalaha, wannan likita wa ma yasakhiru.
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
Allah ya ce yana mana hikaya ta waɗannan kafirai Ƙuraishawa tarayyarsu da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah yake cewa sai suka ce ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi zikr innaka lamajnun. Ya kai wannan wanda ake saukarwa alqur'ani, lalle kai kana magana irin maganar waɗanda ban san me suke ba wai. Da Allah ka duba ga yadda suka wasafta annabiyul azimul habibul mahbub da wannan sifar. Amma a cikin wannan maganar tasu akwai warware juna. Farkon bai daidai da ƙarshen ba. Ya ayyuhal ladzi nuzila alaihi zikr, ya kai wanda ake saukarwa da azzikir, azzikiru asharaf kenan. Ba Allah yana cewa ba laqad sanna fikum kitaban fihi zikrukum, mun sauka muku da littafi da akwai ai sharafin ku a cikin sa. Azzikiru asharaf, su da kansu suka ambaci Qur'ani da zikir din. To kasancewar an saukar maka da sharaf, to ya za a yi wanda aka saukarwa da sharaf kuma ya zama majanun? Kaga farkon magana su ba ta daidai da ƙarshen ba, an samu mukhalafa. Kuma waye ba su sani ba, Ƙur'anin ne ba su gane, ba su san girmansa ba, ko annabi ne ba san girmansa, duka ba haka ba ne. Sun san ƙur'anin girmansa, sun san annabin ma shi ma sun san girmansa. Ca nake yi sun ji ƙur'anin, sun san kuma yadda lafazinsa yake da fasaharsa take da balagarsa take da irin salansa da tsari da wanda ba su da irinsa. Sun nemi su samu aibi a cikin alƙur'ani ba su samu ba. Haka sun san meye ƙur'ani, sun san waye ƙur'ani. To shi ko annabin ne ba su sani ba, wanda ya taso a cikinsu, har ma ba su samu ɗaya daga cikin wani wata ‘ya da ta haifi wani da suka masa laƙabi da amini ba sai shi. Ba su taɓa yi wani laƙabin cewa ya cancanta suka jinjina masa akan aminu ba sai manzan Allah. To yaya za a yi aminu kuma ya zama majanunu? Ai akwai warware juna, akwai warware juna. An ce masu waɗannan maganganun mutum huɗu ne, su Walidu bin Mughira ne da Haris da Habibu da wani daga cikin dai manya-manyan kafiran. Su ne suka duba suka ce to da menene za mu taɓa shi? To sai suka samu wawayensu waɗanda ba sani ba, suka ce kai innahu la majnun. In ba haka in ba wawaye suka samu ba, ai shi jununi ai an san shi, a ɗauko a auna meye na jununin a ciki. Ba su samu abin da za su faɗa su soki annabi da zai cewa wai yana magana wadda ba haka ba, sai cewa in an mutu za a tashi. Ku kuna ganin a hankalinku a ce in kun mutu kun zama ƙasa kun rididdige, ko kuma a ce wai kuma wai ku tashi, sai kuma gashi kun tashi. Wannan ai ba maganan masu hankali ba ce, wai ta nan ne za su yi suka. To
لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين.
Suka ce to wannan maganar da kake yi da zai ma za mu iya yadda da kai, lau tahaririya ce, ina ma dai ai hallata tina bil mala'ikati, da ka zo kai kake karanta mana alqur'ani, ina ma ba kai ne kake karanta qur'anin ba, mala'ika ne ya zo ya karanta, kai kuma ka gaya mana, ko kuma kai ka karanta ya ce eh gaskiya yake yi. In kunta mina sadiqina, in dai ka kasance kai mai gaskiya cewa kai annabin ne kuma daga Allah, Allah na da mala'iku, to me ya hana ba su rako ka ba? To khulasa shine ai abu ta aya Allah yake cewa law ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajula wala labasna alaihim ma yalbisun. Inda ma za mu sanya shi wanda za mu aiko annabin ya zama mala'ika ne, to ai da sai dai mu sanya shi mutum.
Domin dai za a aiko, to ko dai ya zama mala'ika ya zo a mala'ika, ko kuma ya zo a mutum. To in ya zo a mutum, to lalabasna alaihim ma yalbisuna. Sai su a wannan ne mala'ikan, ba gashi nan da kafa da hannu da baki da hanci ba. Wato mala'ikan ko da ya zo a mutum ba za su yadda ba, sai ko mutum ne. Kaga lalabasna alaihim ma yalbisuna, sai kuma su rikice. To ko kuma ya zo a mala'ikansa, to kuma ba za su iya karɓa ba, dan ya fi ƙarfin su. Ba mai karɓa daga mala'ika saboda haske da irin yanda Allah ya kera shi, sai shi annabi din. To ba za su iya karɓa direct daga annabi ba. To me amfanin aiko mala'ikan kenan? In ya zo a mutum su ce ba mala'ika ba ne, in ya zo a mala'ika kuma ba za su karɓa ba. To sai aka aiko wanda shi ya karɓa daga mala'ikan zai iya, ku kuma ya ba ku dan za ku iya karɓa kuma. To da haka laula ta tina bil mala'ikati, wannan ba wata magana bace ba, ba magana ce a bajji daga wurin su da cewa to ai kaza kaza. To amma abin da suke nufi cewa mu duk wanda ya saba wa ra'ayin mu, to sai dai ɗayan biyu, in ba majanuni ba sai dai kuma a ce ya zo da mala'ika. Ai a bacce farko sun ce innaka lamajnun, ko kuma laula ta tina bil mala'ikati, biyu kenan. In dai ba haka ba to maganar kai da ba wata magana bace, in ko ba haka ba zo da mala'ika. To me Allah ya ce? Kasan Allah baya bari idan aka yi wannan magana aka tunkari annabinsa da ita, baya bari. Me ya ce a nan?
ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين.
Ma nunazzilu ko ma tanazzala mala'ikatu ko kuma ma nunazzilu mala'ikata, ba za mu ba ma saukar da mala'iku. Ka ba su ansa ya annabin Allah, ka ce mala'iku ba sa sauka, ko kuma ba ma saukar da mala'iku illa bil haqqi, sai dan azaba. To mala'ika za a aiko mutum ya zo ya ce kuna lafiya lafiya lau, me in ya zo sai aiki kawai. An taɓa aiko wani mala'ika ya zo ya gaggaye da wasu mutane, ya zo ya aiko shi wajen al'umma, suka gan shi ce ni ne mala'ika, kuma ya koma sama. A sai dai su zo su Jibrilu su zunguri ƙasa sai sama ta dawo ƙasa kashi kenan. Eh, ko kuma ga sunan dai kala kala mala'ikun da Allah yake aikowa yake aka halakar da bayan baya. Saboda haka Allah ya ce mu ba ma saukar da mala'ikun sun zo ta kure, wa ma kanu, shi sai ce wa ma kanu izan munzarina. In har izan inda mala'ikun za su zo to ma kanu munzarina, ba kuma abin sauraro sai halakarwa. Ba za a saurare su wannan magana ma su yi ta ba. Mala'ika in ya zo ba wasa, gamawa da su za a yi kawai. To
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
To ga raddi nan, sai Allah ya kalli manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa kaga so suke su bata min Qur'ani na, maganar da kake cewa Qur'ani ni nake saukar da shi, suna cewa a'a magana ce ta jununi, ko kuma suna so su yi suka cikin Qur'ani. Rabu da ni da su. Inna mu, inji Allah, na hannu mu din kai, nazzalna zikira, mu muke saukar da Qur'ani, ba wani ne yake gaya maka shi ba, ba daga wani wuri ka samo shi ba, muka saukar da shi ba. To ban mana shi, inna da kula hafizuna, mu kuma mu za mu kiyaye abun mu, an za mu kiyaye shi qablu wa ba'du, kafin saukarsa a kiyaye ya zo, bayan ya saukarsa kuma ba zai taɓu ba, min tagayirin aw taharifin aw tabadi aw tabdilin, ba mai canja shi, ba mai gyara shi, ba mai ƙarawa, ba mai ragewa. Dan me? Bi annahu kitabun azizun la yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi. Me yasa? Tanzilun min hakimin hamidin. Da haka alqur'ani ba zai taɓu ba. Allah ya ce basu ya rasulullahi, mu za mu saukan maka da alqur'ani tab ya cika tab, kuma ba wanda zai ƙara, ba wanda zai rage, kuma ba suka, babu canji. To kiyayewar Allah da ya ce zai kiyaye alqur'ani na ba za a taɓa shi ba, wannan ƙalubale ce ga kafiran baya da kafiran yanzu. Sai wasu malamai suke cewa to ta ina ku ƙur'anin ya kiyayu daga haka? Suka ce saboda gajiyarwa da Allah ya gajiyar da duk wani mai iya magana bai sai yayi magana irin ta ƙur'ani ba, bare a ce ga wata ta ƙur'ani, ko kuma ya soko wani abu cikin alƙur'anin ba zai iya ba. Hanya ta ɗaya kenan. Hanya ta biyu ta kiyaye ƙur'ani da Allah ya yi shine ya sa shi, ya sauwaƙe shi a cikin ƙirazan maɗauka shi daga al'umma ta annabi Muhammadu. An haddace gashi nan birjik da inda kai nan hafizan nake kallo a nan ma, ba hafizai ba ma gwanaye, kai masu naɗa gwanayen ma ga sunan. Don haka duk inda kana ƙara wani abu alƙur'ani da ce ko mun tsufarka ko mun gemunka, Kana tilawa, kana so ko wani abu, sai a ce eh eh, sai a ma gyara murya, eh eh, gyara. Ba zai yiwu ba. Akwai waɗansu mufakkiruna masu tunani, wani lokaci sai suka yi tunanin cewa to ai shikenan, ai akwai abin da muka san in bayan Qur'anin ba abin da musulmi suke girmamawa sai shi, shine annabi Muhammadu. Bari mu gani. Sai suka wata madaba'a, sai aka buga Muhammadun Rasulullah, a gabansa sai aka ce sallallahu alaihi wa sallama. A yana ganin ba a tura wannan ba, ana karanta ana duba Qur'anin bai je nan da nan ba, sai wani yaro ya ce, baba ka ganin sallallahu alaihi wasallama, ai babu ita alqur'ani. Eh, ya ce babu. Dan da nan ce a ina, to ai girman wannan kuke ce, to ai mu wannan shi wannan ba ƙara ba a ragewa, a cire ta. Qur'anin ba inda ya je. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. To kowane littafi ya samu irin wannan gatan daga Allah? A'a, wallahi sai Qur'anin kawai. Sauran kuma fa su ma littattafan Allah ne, amma Allah bai alƙawarin kare su ba. Abinda Allah ya ce shi su masu su waɗanda aka sauka wa Ƙur'anin da al'ummar da aka sauka mata su su kare littafin, ba shi zai kare ba. Haka ne mana, gashi nan bimastufizu min kitabillahi, haka Allah ya ce wa Yahudawa da Nasara, an nemi da su kiyaye wannan littafin Allah su. Kaga umarni aka yi musu su kiyaye littafin Allah, shi ko umarni urda ne mi an yi da au yi usa ko abu ko karaki, to ba su bi ba kuwa, ba su kiyaye din ba. Sai su rubutu su rubutu su haza min indillahi. Shi sama Allah ce fawailu lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna haza min indillahi. Suna rubuta littafi da kansu su ce to kuma ga wani abin daga Allah, kuma su wawayensu su karɓa kuma daga Allah, saboda bai kiyayu ba, su ji kuma kamar daga Allah yake, dan saboda su ya sun soka kuma ya sun hada, sun kamo can, sun kamo can, sun makala, ga zancen Allah a can, ga nasa a tsakiya, ga zancen Allah a baya, duk kuma ya tafi a zancen Allah. Kuma haka ake buga shi yanzu haka din a Taura da Linjila da wannan a ciki ta yanzu. Saboda me? Su aka bawa wannan su kiyaye shi, ko Allah a nan shi ya ce mu za mu kiyaye. Shattana ma baina hibzil khaliqi wa hibzil makhluqi. Sama da ƙasa bambanci ko fiye da haka tsakanin abin da shi Allah shi zai yi da kuma abin da wani ne zai yi. Da haka Qur'ani ba zai taɓu ba. Inna nahnu nazzalna zikira wa inna lahu lahafizuna, ba wanda zai iya taɓa shi. To wa inna lahu ɗin nan wasu sun dan sauko da wata magana wadda dai an tafi akan wannan wadda muke yi din cewa Qur'ani ake nufin cewa inna lahu lahafizuna. To suka ce to ai Muhammadu ba shi ba a kiyaye shi ba. To inna lahu lamirin na Annabi Muhammadu ne. Mu ba kuna cewa shi majnunu ba ne shi kaza, kuna haike masa. Inna lahu, wallahi mu za mu kiyaye annabi mu, ba za ku iya taba shi ba. To duk guda biyun wanne ne ba daidai ba a kiyaye ba? Qur'anin ba an kiyaye shi ba? To shi Muhammadun fa sallallahu alaihi wasallam shi ma an kiyaye shi, wallahu yasmuka. To ko wanne kiyayen ne kaji. To
ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين.
Allahu akbar. Wannan ayar shigen ban haƙuri take yi, take cewa suna gaya maka kalmomin da suke gaya maka, Allah ya ce muna ji. To amma ka sani laqad arsalna min qablika, haqiqa kafin kai mun aiko waɗansu manzannin a cikin al'ummatai waɗanda suka wuce a baya. To waɗannan al'ummatai da suka zo baya, ma yatihim
وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
Waɗannan al'ummatai da suka wuce baya su ma ma yatihim min rasulin, ba wani manzo da zai zo musu illa kanu bihi yastahzi'una, sai sun kasance suna istihza'i da shi. Ba kai ne farko baya annabi na Allah, manzannin baya ma haka aka yi musu, kai ko ga kai ne shugaban su. To ashe dan wahalar da suka sha irin taka taka ma sai ta fi dan kai ne shugaban su. Saboda haka ana ba annabi haƙuri da wannan ayan ne.
كذلك نسلكه في قلوب المجرمين.
Ai kamar yanda muka shigar da ƙaryatawa da kuma muka shigar da kafirci ko kuma muka shigar da istihza'i fi qulubil mujrimina a cikin zukatan mujrimai na baya, to haka ba za mu shigar da shi a cikin zukatan waɗannan mutanen naka. To wannan naslukuhu ɗin nan kamar yadda muka shigar Da wannan sai wasu suke cewa a to Allah ne yake shigar da kenan su ƙaryata din ko su istihza'in. A'a, baka ji ba abin da Allah ya ce naslukuhu fi qulubi man almujrimina, sai da suka zama mujriman sannan aka shigar da shi. Eh, fi qulubil mujrimi, da dan da su salihina ne sai muka shigar da shi sannan suka dawo mujrimina, to wannan ne shi ne aikin. Amma in ka dawo mujrimi dama sai Allah ya ce to ka dawo mujrimi, eh baka so na, to ni ma bana son ka. Ba shikenan ba? Amfani zaka yi masa? A shi zai amfane ka. To da haka idan ka zaɓi ƙaryatawa sai Allah ya ce to na shigar da kai cikin wannan gidan ƙaryatawar izamanka.
لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين.
Wannan aya tana tabbatar da abin da aya baya ne ta tabbatar, shine cewa idan dai har cewa waɗannan mutanen sun zaɓi ɓatunci, sun zaɓi kafirci, kuma Allah ya ba su da kafircin ya shigar da shi cikin zuciyarsu, to dama la yu'minuna bi, ya taya za su yi imani da abin da manzo ya zo da shi ko su yi imani da manzo? Ba za su yi imani da shi ba. Allah ya ce wa qad khalat sunnatul awwalina, kuma haƙiƙa sunnatul awwalina ta farkin azabta mutanen farko da ba su imani ba ya gabata, wannan ma nasu yana zuwa. Da haka ba su ma ba sha za su yi ba.
ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون.
Banda cewa mala'iku su sauka suna gazgata annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan ayar kenan, amma a wasu ayoyin su waɗannan mala'iku, su waɗannan kafiran mushrikan sun nemi annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu kaza, a mai da dutsen safa ya zama azurfa, a mai da kaza, duk suna ta wannan abubuwan. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai yake ganin kamar idan da abin da suka nema Allah ya yi, ya saukar da wannan, sai yi imani. A nan sai Allah yake cewa haba ya annabi na, yi haƙuri, wallahi ba imanin suka yi niyya ba. Idan abin da za su yi imani da shi ne duka kana da shi kuma sun gan shi, imanin ne ba su yi niyya ba. Da suke cewa mala'iku su sauka sannan suna gazgata kawai za su yi imani, ya ce walau fatahna alaihim baban minas sama'i, da za mu buɗe ƙofofi sama suna kallon ƙofa farau daga nan, fazallu fihi ya'rujuna, ba mala'ika ya sauka ba, su su hau sama, mu yassare musu su hau sama su ga malakutun lahi, irin kayan mulkin Allah a sama, duk su ga wannan. To ba bari ka ji abin da za su ce, laƙalu, da sun ce inna ma sukirat absaruna, kai amma na rufa ido fa, yau fa ga rufa ido muna ciki, kaga kat kenan. Bal su ce kai wannan yafi ƙarfin rufa ido, nahnu qaumun masuhuruna, kai mu mutane ne da aka yi mana sihiri, asiru qalbu shay'i ala haqiqatihi, a juya abu daga yanda yake kaga ba yake, amma kai ka san ba hakan yake ba, amma kaga kuma hakan yake. Kamar yanda mutanen Annabi Musa waɗanda suke masu sihiri suka jeho sanduna, amma yukhayyalu ilaihim annaha tas'a, sai take rayuwa ga duk wanda ya ga wannan sanda sai ya ga macijiya ce kawai, amma sanda ƙarya ne, sanda ce kawai. To wannan shine sihiri. To su ma sai Allah yake cewa Annabi Muhammadu, da mun kai su saman ma suka ga mulkin Allah da malakutinsa, laƙalu inna ma sukirat absaruna, da sun ce an mana rufa'ida ne ko kuma an mana sihiri, an juya wani abu ya zama abu, ba a saman muke ba, muna nan a ƙasan mu kenan. To kaga kenan an ba annabi haƙuri da ya haƙuri cewa abin da suke nema in an yi ma ba abin da zai faru ba ne ba. Kuma dama a baya ya ce ma tanazzalul mala'ikatu illa bil haqqi wa ma kanu idan munzarina. Idan abin da suka nema muka yi ba su imani ba, Allah shafiya yake. Duk wanda suka ce wa annabi ai musu kaza, annabin ya kawo wannan abin, idan ba su imani ba shafe su ake yi. Mutanen Annabi Salihu suka ce suna son taguwa mai iri kaza, mai iri kaza, mai iri kaza. Allah ya ce ga ta nan, ta fasa dutse tsa ta fito, suka ganta, duk abin da suka nema haka take, amma kuma suka soke ta. To kaga ba su imani ba, to me Allah kuma shi ma ya musu? Fa aqarun naqata fa atau an amri rabbi. Abin da ya faru kenan. To kai ma al'umma taka abin da isa ba za mu zo musu da abin da suke cewa za su a zo da shi ba, saboda in muka zo da shi suka ƙaryata, wallahi shafe su zami. Mu ko mun yi alƙawari ba za mu shafa al'ummar ka ba. To shikenan, shi sa ba za a yan ba kenan. Ana gaya wa annabi ya haƙuri da akan abin da suke nema din. To
ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين.
Wannan aya tana nuna idan da imani za su yi, ai da sun yi, saboda akwai alamominmu na ƙuduranmu da ikonmu masu dilala zuwa mumu ne, in ji Allah. Yace laqad ja'alna fis sama'i burujan, ai mun sanya taurari ga su nan a sama suna gani. Wannan tauraro inda tambaya za ka yi kace kai tauraro waye makale ka da baka faɗo ba, kana nan kana sama, kuma su sun san cewa can saman sama sama akwai wani abu kuma bayan tauraron. To shi tauraron a inda yake waye riƙe shi? Laqad ja'alna fis sama'i burujan, kamar yadda yake fara inna zayyana sama'a duniya bi zinatil kawakibi, mun sanya sama ta duniya. Kaga tauraron a sama ta duniya yake, ba sama ta can bayan ta ba kenan. To a shan fafau ne ba komai. To me hana bai rigizo ba? Tauraro ɗaya ku in ya faɗo duniya ta tashi daga aiki. Ɗaya da kake ganin su daga nan sama wai can can gashi nan wani ɗan ƙil kamar wani ƙwan fitila, ina akwai gwanda ya linka duniya so 10 ko sama da haka ma. Tauraro guda ɗaya waye riƙe ka kai tauraro? Allah. To wannan bai ishe ku aya ba? Da za su yi imani, ai da sun yi imani. Da aj'alna fi sama'i burujan wa zayyanaha lin-nazirina, kuma mun ƙawata wannan ita sama ga masu duba su istidlali, su kalli wannan abin da yake a sama su gane akwai ubangijin wannan abin, su imani da shi. To su bai sa ba su imani ba, suke neman wani mala'ika? In mala'ikan ya zo ba imanin za su yi ba. To
وحفظناها من كل شيطان رجيم.
Wa hafiznaha min kulli shaytanir rajim, kuma mun kiyaye sama daga dukkan wani shaidani la'ananne abin jefewa, illa man istaraka sam'a.
إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين.
Mun kiyaye sama daga wani shaidani ya je ya jiyo abin da wahayi yake magana ya kawo wa mutan ƙasa. Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu yake cewa kafin a haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shaidanu sun kasance suna hawa sama, suna da dama. To in ba haka ba shi aljanna shi shaidan me kai shi ma can cikin mala'iku ake cewa ya sujada? Kaga Allah ya ba su dama, ya ba su yi musu kira da su tashi fiw su shige cikin sama. To ya ba su wannan damar. To in sun je sai suke jin abin da wahayi ya zo da shi. Qalu ma za qala rabbukum qala alhaq. Mala'iku suna magana tsakaninsu na abin da suka karɓo na wahayi, to sai suna sato wannan. In suka sato fiw sai su yi ƙasa, da sun zo ya samu bokaye sai su busa musu cewa kaza za a yi, kaza za a yi, kaza za a yi, abu kaza zai faru, abu kaza zai faru. Shi kuma bokan sai ya ƙara ƙarya guda 50 ko 100 akan wannan wanda aka gaya masa. To haka suke yi. To bayan an haifi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya ce an rufe. Dama mun ga dama ne muka bar ku, to yanzu an rufe, babu wanda zai iya zuwa ya je ya jiyo wani abin da ake yi, babu. To shine ma ba da suka ga haka sun shiga sun kutsa, ina ba hanya, suka kutsa ba hanya. Suka yi to wani abu yana faruwa, sai babban iblis din ya ce kai ku je ƙasa ku gano mana ko wani abu ya faru. Suna gewayawa, suna gewa. To annabi Muhammad sannan ma har ya bayyana, har ma ya fara wa'azi. Sai suka tadda ana wa'azi, ana karanta alqur'ani a gindin wata bishiya, suka saurara suka yi shu. Ya ce to wannan ne. Gashi nan suratul qul tana nan, da za mu karanto ta da farko sai ka ji yanda abin yake. To haka wannan shine. To da haka sai Allah ya ce illa man istaraka sama, mun kiyaye sama daga ba mai izuwa ya ji, sai dai man istaraka sama, wanda yake satar sauraro daga cikin su aljanin. Shi ma fa atba'ahu shihabun mubin, sai wani tauraro mai tsananin zafi, mai bayyananniyan zafin wuta ya biyo shi ya kona shi ba inda za shi. To shi abin da yake satowa ya jin ma shi wannan din ba wahayin ba ne, maganganun mala'iku ne isu isu wannan yake ji, amma shi wahayi ba zai bai jiyo bayan haihuwa annabi Muhammadu. Istiraqu sami din na maganganun mala'iku ne, lal wahayi ba wahayi ba. To shi ma din dai ba zai zo da shi ƙasa ba, Qur'ani ya gama yawo kafin ya zo ƙasan. Atba'ahu shihabun mubin, wani tauraro mai tsananin ƙarfin hasken zafi ya biyo shi ya ƙona shi. An gama daga sannan kuma. To
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون.
Allah ya ci gaba da ƙididdiga ayoyin da za a kalle su kafiri zai kalle su da ya yi imani in yi musu kallo na basira, musulmin kuma da zai dinga kallon su da ya ƙara imani. Allah ya ce wal arda madannaha, haƙiƙa istigali ne ana madanna al arda madannaha, mun shimfida ƙasa, mun shimfida ta shimfidawa, kai ta tafiya, kai ta tafiya, bayan da zaka zo ka ce oh ina leƙa nan faɗuwa zan ba ƙasa, to ba ƙasa sai me? Ruwa a ƙasa yake shi ma. To saboda haka Allah ya ce mun shimfiɗa ƙasa gaba ɗaya ga ta nan, wa alƙaina fiha rawasiya, kuma mun sanya duwatsu wanda suke sawabita tabbatattu li Allah ta taharraka bi ahliha, mun kafe ƙasa da duwatsu dan kar ta motsa da ku, kamar yadda Allah yake ce an tami da bihim, mun sanya ƙasa ita, mun sanya duwatsu a kafe akan ƙasa dan kan ta girgiza da su. Sai wasu masu son mustashriqun suke ce ah to in haka ne tunda Allah ya halicce ta dama akan ta zaune, me je kuma sai ya jefa mata duwatsu, ba ita zama ta ita kadai ba, a'a ya halicce ta ba a zaunan ba, a in ba a jefa duwatsun ba ta harraka, sai aka jefa mata duwatsun to inda ba za ta harrakan ba. To za ka Allah ya ce mun jefa wa ƙasa duwatsu dan kar ta harraka, kuma wa ambatna fiha min kulli shay'in mawzun, ko muka fitar da dukkan wani abu wanda yake abin ƙididdigewa, abin sani a wurinmu a cikin ƙasa. Wato kullu shay'in mawzuni inda Allah. Idan kaga wani ɗan haki ɗan kankane can da ya ƙarasa fitowa ba, Allah ya san ya fito ko a ina yake kuwa. Kowane abu mawzu ƙididdigagge ne a wurin Allah, ya san ya fito yau, ya san kuma gobe in ya mutu. Kowane abu Allah da ya sa a bayan ƙasa ya sa shi haka.
وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين.
Waja'alna lakum, kuma muka sanya a cikin ƙasar dai, fiha a cikinta muka sanya muku ma'aisha, dangogin nau'o'in kayan rayuwarku. Mun gayyato ku duniya, in ji Allah, kuma kafin ku zo mun sanya muku duk abin da sai da shi za ku rayu a bayan ƙasa. Abinci ne, abin sha ne, abin iska ne, duk abin da ɗan adam zai rayu a bayan ƙasa, Allah bai gayyato shi wannan rayuwar ta ƙasa ba sai da ya shirya shi. Da nan ne ake cewa duk wanda zaka gayyato shi kai ma shirya, gayyata shirya abin da zaka shirya, duk abin da zai buƙata dai da iko to aje. Kai ma da aka gayyato ka sai da aka aje duk abin da zaka buƙata. To da haka Allah ya ce mun sanya ainihin rayuwarku ta zama a ƙasa. Shi yasa aka ce to dama can shirin Allah ga ɗan adam, bani adama a ƙasa ne, ba inda zai rayu, duk inda ka tafi sama ma ka dawo. Ƙasa ne, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum. Da haka ƙasa ce wajen zamanka, in ka je saman ma ka dawo. Yace wa man lastum lahu biraziqina, haka nan muka sanya rayuwar wanda ko kuma kayayyakin rayuwar wanda ku ba ku ne masu azurta shi ba, shi ma mu muka sanya shi. Ne su waye wannan? Kamar bayi, kamar ƴaƴa, kamar khadimai waɗanda kake ganin wai abincinka na hannunsa. A'a, mu ne muka sanya abincin mallastum lahu, ba ku ne masu arzuta su ba. Wai in ka je to yanzu ka je na aiki ana me za ka yi? Akwai abin da zai yi. Da can da ya zo kan ya zo wajen aikin naka daga ina yake? Da haka in kana tare da mutum kana ciyar da shi, kana shayar da shi, ka gode wa Allah da ya danka arzikinsa a hannunka. Idan an tashi turo maka arzikin da naka da nasa ake haɗuwa tunda a hannunka yake. Shi ne abin da baka gane ba. In ya tafi kuma sai a janya nasa, shi kenan sai a ringa tura inda ya je. In kana aiki a nan, in ka bar aiki ko aka yi ma transfer, kuma kuɗin ka sai su je can inda ka bar aikin, ba inda kai can mutan transfer can kuma kuɗin albashin ka zai ringa zuwa. To haka yake, ko bawa ne kinni da kake da shi kake ciyar da shi, ba shi da kowa sai Allah sai kai, to wallahi in ka rabu da shi yana da wani, Allah zai turo wani wakilin nasa da zai bashi. Saboda haka Allah ce ja'alna lakum fiha ma'ayish wa ja'alna man lasu lahu biraziqina fiha ma'aisha. Shi ma mu muka sanya wannan arzikin mutane ba a hannun mutane yake ba, arzikin mutane a hannun Allah yake, kowa din ma.
Amma kai ne kake ganin gashi sai na baka za ka yi, har wani ya ce to idan na hana ka na ga wanda zai baka. Kai ai musulmi yayi wannan magana ma wallahi sai to istighfar ma mai ƙarfi. Ai to shine ai na ga wanda zai baka. To yanzu kai kake bashi kenan ko kai ne mai bashi? Sannu almudi sai Allah, wannan shine almudi. To
وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم.
Ina ma musulmi, ina ma mumini zai zama cewa ya kwantar da hankalinsa ya nemi fahimtar Alƙur'ani na Ubangijinsa da bai wahalar da kansa ba, in kuma ya wahalar to shi ya ga damar ya wahala. Wannan ayar tana da alaƙa da ayar da ta wuce baya. Allah ce in min shay'in ay ma min shay'in, babu wani abu shay'u, duk abin da ka sani ko mun kankanta da sunansa shay'u. To Allah ce illa inda na khaza'inu, sai taskar wannan abin a hannunmu yake. Duk abin da ka gani a hannun wani to ba nasa ba ne ba, har yana hannun naka ma a hannun Allah yake. Ba wai kan ya zo hannunka ne yake hannun Allah ba, kuma ya barwa Allah ya zo hannunka, a'a yana hannunka na Allah ne. Yanda Allah yake so a yi haka za ka yi. Allah gafarta malam. Eh, idan ya ga dama ya ce wane zai zo ka bashi kaza, sai ka fara tunanin kai wane wallahi ai kun daɗe wani sadu ba, ya kamata ku a taimaka masa. Eh mana, ne taimakon ya ce ka taimaka kawai shikenan. Kai kawai kawai tasarrufi kake, in min shay'in illa indana khaza'inuhu. Yace wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Amma ba ma saukar da wannan abun sai da kadari makaduri, lokaci, abun sani, abun gwargwajewa. Idan kafin ka samu kuɗin ne lokaci bai ba, ka yi addu'a, ka buga, ka kai abin nan takardun aiki nan an ce babu, ka kai nan ƙadarin ma'alum ne bai zo ba. Ran da ƙadarin ma'alum ya zo kana nan ce wani aiki ne mai neman aiki kaza kawai, to ƙadarin ma'alum ya sauka. Neman arziki kake, ranar da ƙadarin ma'alum ya zo na arzikinka haka kaɗai wanda zai zo maka da wata harka kana zaune, wallahi ko wata ɗaya ba a yi ba an yi wannan wani abun mamaki. Wani wanda ya samu kuɗi kuma suka rushe duka, tun yana ɓoyewa yana kasan sai ka ga ana ɗan kakkarewa wai ka a gane dai babu, saboda an ɗan bugar da wancan abin an sayar an zo abin da aka saba dai ana ɗan yi. Ina sai an gane bayan da za yi, tunda Allah in dai shi zai talauta sai ka talaucan bayan da za ka yi, kuma sai ko an gane hakan ne. To sai da aka gane babu, to kawai wani sai ya zo masa, mutumin wata ƙasa ne ma, sai ya ce ya ku haɗu da wani mutum a jirgi, yadda kake maganan nan kamar ka san abubuwa haka, wallahi ina ganin in kun haɗu za ku abin nan, ya ce ya sauka a wuri kaza, mu je mana. Ya ce to mu je. Aka je aka tattauna, kawai sai ga wannan mutumin ya masa. Wallahi abin da yake samu yanzu shi ya fi ƙarfin hankalinsa. Shi da ke gaya maka, wallahi ya fi ƙarfin hankalinsa, domin bai taɓa zaton zai samu wannan ba, a bayan bai samu wannan ba. In min shay'in illa indana khaza'inu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. To dan Allah in zaka gane wannan ka yadda kuma hakan ne, zaka wahala? Abinda zaka yi kawai nema, shi nema ba wai wani abu ba ne wannan, ka nema haka aka ce shi ma din ka yi. To amma a cikin neman sai a sako maka ko a ki sako maka, to wannan ka san kadarin ma'lum ne bai sauka ba, ko kuma in ya samu kadarin ma'lum ne ya sauka. To duk mutum ya samu wannan, har kowa ma ba za ka zarga ba, ba za ka ɓata rai da shi ba. Dan ka je mutum bai baka ba sai ka ce kadarin ma'alum ne bai sauka ba, ba shi kenan ba, bai sauka ba. In ya sauka wallahi shi zai je ne mai, sai ka taho gida ma ya zo ya ce abin da ne wa ne ba kyauta, wallahi sai ya biyo ka, kadarin ma'alum ya sauka. Don haka imani wallahi shine tanadi, shine guzurin mumini na rayuwarsa da lahira ta duniya. Za ka zauna lafiya idan da imani, yadda da irin wannan abin da Allah yake faɗa. Allah samu yadda. Amma rikicewa ake duk yanzu, kowa yanzu ya yadda na kowa ya ji yayi imani da hakan ne. Amma sai wani ya ɓata maran Ya hana kan zaka ga in ba sa ba sai ka manta da kadarin ma'lum din. To.
وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين.
Yanzu dai ku ringa lissafa irin waɗannan aikin da sai Allah ne mai yin su, da yake lissafawa wanda in ba musulmi ba ya tsayi da tsayi zai ga ba mai yin wannan sai Allah ɗin ya imani. Kai kuma da kake musulmin wanda baka ga hakan ba, in ka sake kallo lalle zaka ƙara tafiya cikin Allah. Abu na farko ya ce al'arda madadnaha wa alqaina fiha rawasiya, ya ce ambatna fiha min kulli shay'in mawzun, ya ce ja'alna lakum fiha ma'aisha, ya ce wa man lastum lahu biraziqina, ya ce in min shay'in illa indana khaza'inu. Din lissafa abubuwa yake wanda sai shine mai yin su. To nan ma ya ci gaba, ya ce arsalna riyaha lawaqiha, mun aiko da iskoki lawaqiha masu barbarar giragizai. Girgije da kake ganin sa holoko ne, iska ake aikowa ta barbari ruwa a cikinsa, ya ɗauki ruwa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya ga girgije sai ya ce Allah ka sanya shi lawaqiha la aqiman, wanda ya barbartu da ruwa da zai mana, ba wanda yake ba holoko ba komai a cikinsa ba. To Allah ce mu muke aiko shi, ba mai aiko shi sai wannan. Dan a ce maka ai shi ruwa da kake gani wani abu ne daga nan yake tashi, sai ya je can sai kaza, sai hada kaza, daga nan yake. To shi wannan abin da yake tashi waye aje shi? Ai da ana zagi sai ya ce uban waye aje shi. Idan ana zagi ba, ai abin akwai rashin hankali ne a cikin wannan science din ko da wasu a ce to ai asalin kaza shi kaza ne ya tashi ya dunkula ya haɗu da kaza ya zama kaza. To shi wannan kazan da ya tashi waye ya aje shi? Ai abin da zaka ce mun shi ruwa daga babu, to shine ka kada komai. Amma in dai ka ce daga wani abu ne, to mu mun san wanda ya aje wannan abu. Ko me ma duk science ɗin ka kai ta tafiya muna bin ka. Saboda haka Allah ya ce mun aiko iska ta barbari ainihin giragizai, fa anzalna minas sama'i ma'an, sai mu saukar da ruwa daga sama, fa asqaina kumuhu, sai mu shayar da kushi. Mu muke shayar da kushi. Wa ma antum lahu bikhazinin. Allah na gori, ba wanda ya isa ya gori, gorin ya goru sai Allah. Domin dan wanda ya baka ya maka gori, na maka kaza ne maka kaza, kai ma da kana da baki sai ka ce kai kuma kai ma ba yi maka aka yi ba, a ina ka tsinto, ya aka yi ka samu, kai ma yi maka aka yi. Idan ciniki kai wanda kai cinikin ya baka ribar, inda baka yi cinikin da shi ba fa, ba kana nan yadda kake ba. Haka duk wani yana da sanadi wurin samunsa dai kowaye ma. In yi ma gorin kai sanad, shi sanadi ne wurin ka, to shi ma akwai sanadi gare shi. To Allah bai da sanadi, shi shine mai abun. An gane? Shi sa ce wa ma antum bihi bi khazinin, ku kuke da taskarin ruwa da kuke ɗauko shi ku jeho, ba ku da ita, mu muke da ita. Allah kenan.
وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون.
Wa inna lanahnu, duk wannan ayoyi ne dai da zaka ƙirga kai ta ƙirga daga nan ma ta tafiya. Allah ce inna mu ɗin nan lanahnu, wallahi mu ne nuhuyi muke rayawa, wa numitu mu muke kashewa. Wani ya zo ya yi da'awar wannan, wani ya zo ya ce shi yake rayawa ko shi yake kashewa, mu gani. Ɗansa ya mutu wallahi, wanda ya fi so sai dai kawai ga sai kuka, ba abin da zai yi, ba zai iya raya shi ba. To Allah shi yake rayawa, shi yake kashewa. Kuma mutuwa da za ga ka soki wani da wuka ya mutu, kana ga kai ka kashe shi? Mutum nawa aka sokan kuma bai mutum ba, da mai kashin bai kisa ba. Akwai wanda duk komai nasa ya gama aiki a nan sangon haka, amma bai mutu ba shekararsa 7. Komai nasa an ce sangon haka yake, baya motsi baya komai, amma da rai.
Saboda almumitu bai kashe shi ba. Da haka Allah ne mai kashewa, ya ce shine mai rayawa. To a nan ka kula, inna lanahnu nuhyi wa numitu. Kafin ya ce numitu sai da ya ce inna, kalma ce da take ƙarfafa magana, sannan ya ce la, sannan ya kawo lamiri na fasali, don saboda masu duk musu wanda za su ce a'a mu ne, mu ji suwaye in ba haka ba. Ba a cika baki da magana sai a maganar haka take. Da haka masu son su yi wa annabi masu Muhammadu sallallahu alaihi musu cewa shi ba annabi ba ne ba, to ga ubangijinsa yana magana irin aikinsa, su faɗi wani mai aiki irin wannan kuma ba shi ba, babu sai shi. Yace wa nahnu warisuna, kuma mu ne masu gado, inji Allah. Menene gado? Me Allah zai gada? Gadon Allah ba irin gadon da aka saba ba ne. Shi Allah da mai gadon da abin da za a gadan duk su zai gaji. Eh, dama can duk abin da yake a ƙasa zuwa kai ka same shi. To da kai da abin da ka gada gaba ɗaya shu zai tafi da ku gaba ɗaya, ku tafi wurinsa, nasa ne. In kai gado ba ka da ko ɗari ba, ka ce baba ya mutu, eh, shi ke sai akawun ɗinka ya cika, ka samu kuɗi ba, ba shi ne gado ba, ka samu wani abu da ba naka ba ko? To shi Allah dama nasa ne. Idan an mutu da ku da abin da kuka bari duk gaba ɗaya nasa ne dama. To ya ce mu za mu gaje, nahnul warisuna. An zo da siga ta gado ne, cewa gado ba cewa ya karɓi abinsa ba, saboda a gane cewa wato duk mutum abin da yake yi da kake tarawa da kake tarawa bai da wani amfani, na Allah ne, kai ɗan gadi ne. Eh, sunan ka ɗan gadi. Shi sa aka ce annabawa ko kuma waɗansu manya-manyan bayan Allah, idan talauci da rashi ya same su, sai su leƙa kanti, sai su ga mutum a zaune kim yana gadon zinare, ga zinare kana ana jiran mai siye, sai su ce alhamdulillah Allah da baka samu masu gadi ba, ka bar mu kawai mai tabauta maka, mu je mai tabauta maka. Shine to da ka mutu sai Allah ya canja mai gadi, kayansa ne dama. Da ka mutu an zo wutar sai a zo kai ba Alhaji wani ba ne, eh ɗansa ne, shi ya tafi an canja mai gadi, ko kuma yaransa ne, Allah ya canja mai gadi. To har kafa tasarrufi din na Allah ne, a gane wannan. Duk wannan Allah yana fahimtar da bayi ne su gane, su nutsu a hankali.
ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين.
Eh, kaji dai wani abin ya ce laqad alimna almustaqdimina, duk waɗanda suke tafiya su taho gare mu mun san suwaye suka zo. Wa laqad alimna almustaakhirina, waɗanda ba su zo ba za su biyo baya, mun san suwaye suka rage. Wanda duk ya mutu yanzu Allah ya san waye ya je, wanda ko bai mutu ba an san wanda bai biyo baya. Wannan malamai sun faɗi abubuwa da yawa dalilin saukarta. Wasu sun ce ma dalilin saukarta akan sahu ne, sahu sahu na yaƙi. Allah ce laqad alimna almustaqdimina minkum, mun san masu ƙoƙarin su shiga sahun gaba a fara gwabzawa da su, ba sa tsoron mutuwa saboda Allah kaɗai ne a ransu. Wa laqad alimna almustakhirina, mun san masu baya baya, masu ba in an ci yaƙi na gaba sun ci yaƙi su shigo kawai shikenan, ai haka ai da mu aka ci. Allah ya san, mun ce mun san waɗannan duka. Ko kuma walaqad alimna almustaqdimina minkum, Allah yana faɗin cewa ya san masu rigengento wajen sahun farko a sallah, wanda ba sa son sahun farko a ce ga manzon Allah a gaba, ba su ne a baya ba. Walaqad alimna almustakhirina, mun san masu jinkiri sai an gama komai suna can sahun baya, mun san su waɗannan, inji Allah. Wakila kuma aka ce dalilin saukar ma shine lokacin da tunda mata suna sahun baya, maza suna sahun gaba. To mun san mustaqdimina masu yin gaba gaba saboda ma kada mata su gansu. Mun san masu mustakhirina masu tsayawa a baya wanda in sun yi sahu suke leƙen mata, tunda mata ne a baya. To duk dai wannan ta ɗauka ne duka, ko ma meye ma dai Allah ya sani. Mustaqdimina ma ko ba waɗannan da muka faɗa ba, Allah dai ya san abin da ya gaba da abin da ya baya kawai, ko me shi. Allah na faɗa mana irin sanin sa ne a nan.
Saboda misali kai in ba baka san irin wayannan abubuwan ba, ai baka san Allah ba ko ya za ka san Allah baka san irin wannan aikin nasa ba? Ai wannan sanin aikin shine sanin Allah. To.
وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم.
Wallahi nan zaka san duk abin da aka jero ɗin nan na ayoyi annabi ake ba haƙuri. Yace inna rabbaka, Allah ubangijin kowa ne, amma in yana so ya kalli annabi ya daɗaɗa masa sai ya ce inna rabbaka, kamar Ubangijinka ne kai kaɗai. Ubangijinka huwa ya hashuruhum, ya kawo lamiri na fasalu dan takidi, ya ce shi ne fa zai tashe su duk abin da suke.